Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Litinin, 3 ga watan Fabrilun shekarar 2025. Labarai za ku kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wato NDLEA reshen jihar Kano ta gargaɗi al'umma kan wata alawar yara mai sanya maye wadda ake yawo da ita a garin. Hukumar ta gargaɗi musamman iyaye da su yi hattara da alawar da sauran kayan tanɗe-tanɗe da ke ɗauke da sinadarai masu sanya maye. Kakakin hukumar a jihar, ASN Sadiq Muhammad Maigatari, ya kuma yi kira ga iyaye da su riƙa lura da irin kayan tanɗe-tanɗe da 'ya'yansu ke siya. Ya bayyana cewa alawar tana kama da cokulet, amma a cikinta ana sanya abin da ke bugarwa, kuma yawanci an fi sayarwa a makarantu. A don haka ya buƙaci iyaye da su riƙa sanya ido, musamman idan sun ga wani sauyi a yanayin yaran nasu. A cewarsa, sauyin ya haɗa da na yanayin cin abinci da kuma sanya bacci. A nan kuma gwamnan jihar Filato wato Caleb Mutfwang ya musanta bayanan da ake yaɗawa cewa ana shirin kafa dokar hana masallatai yin amfani da lasifika domin kiran sallah a faɗin jihar. Mutfwang ya zargi masu yaɗa wannan jita-jitar a matsayin waɗanda ba sa son zaman lafiya a jihar. A kwanakin nan ne dai labarin yake bazuwa a shafukan sada zumunta na cewa za a haramta kiran sallah a jihar Filato da ke arewa maso tsakiyar Najeriya. A halin yanzu gwamnan ya ce babu wani dalili da zai sanya shi hana kiran sallah da lasifika a masallatan jihar, domin a cewarsa doka ta baiwa kowa damar gudanar da addininsa cikin kwanciyar hankali ba tare da samun tsaiko daga gwamnati ko kuma ɗaiɗaikun jama'a ba. Daga bisani, Caleb ya yi kira ga al'umma da su riƙa ƙoƙari wajen tantancewa tsakanin labarin gaskiya da na ƙarya, saboda gujewa yaɗa abin da ka iya haifar da tashin hankali a tsakanin al'ummar jihar da ma ƙasar baki ɗaya. A nan kuma, gwamnatin Najeriya ta musanta rahotannin da ke nuna cewa tana da aniyar ƙara kuɗin wutar lantarki cikin watanni masu zuwa. A cikin sanarwar da aka jiyo mai baiwa Shugaba Bola Ahmed Tinubu shawara kan makamashi, wato Olu Arowolo Verheijen, an jiyo tana cewa za a yi ƙarin kashi 65 na kuɗin. Sai dai a halin yanzu ta ce gurguwar fassara aka yi wa kalaman nata. Arowolo dai ta yi wannan kalaman ne a taron makamashi na Afirka da aka gudanar a birnin Dar es Salaam na ƙasar Tanzania, inda jaridun Najeriya da dama suka wallafa batun. Ta ce bayan ƙarin kuɗin wutar lantarki na Band A a shekarar 2024, a yanzu kuɗin da ake samu ga wutar lantarkin yana biyan kashi 65 ne cikin kuɗin da ake kashewa gurin samar da wutar, inda gwamnatin Najeriya ke ci gaba da biyan giɓin da ake samu. Olubarhenjin ta kuma ce duk da gwamnati ta duƙufa wajen samar da kuɗin wuta mai sauƙi a nan gaba, abin da ta mayar da hankali a yanzu shine tabbatar da samuwar ƙarin wutar lantarki ga 'yan ƙasar da kuma tabbatar da rage ɗaukewar wutar lantarki tare da tabbatar da kare marasa ƙarfi. Hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka a Najeriya NCDC ta tsananta tsaro da sanya ido a kan iyakokin shiga Najeriya domin gujewa shigar cutar Ebola cikin ƙasar. Cikin wani bayani da shugaban hukumar Dr. Jide Idris ya fitar, ya tabbatar da cewa ba a samu wani ɗauke da cutar ba har zuwa yanzu. Hukumar ta kuma gargaɗi 'yan ƙasar da su guji tafiyar da bata zama wajibi ba zuwa ƙasashen da ake samun ɓullar cutar. Tun a ranar 30 ga watan Janairun shekarar da muke ciki ta 2025 ne ƙasar Uganda ta tabbatar da ɓullar cutar Ebola a birnin Wakiso da kuma Mukono da Mbale da ke yankin Mbale. Zuwa yanzu dai an tabbatar da mutuwar mutum ɗaya, yayin da hukumomi ke ci gaba da sanya ido kan mutane 44 da ake tunanin sun haɗu da wanda ya mutu sanadiyyar cutar. A nan kuma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya wato NDLEA ta ce an yi wa wani mutum mai shekara 59 tiyata domin ciro sinƙin hodar Iblis 57 cikin guda 81 da ya haɗiye kwanaki 7 da suka gabata a Addis Ababa da ke ƙasar Habasha. A cikin wata sanarwa da kakakin hukumar Femi Babafemi ya fitar, an kama mutumin ne a lokacin da ake tantance fasinjoji bayan isar su filin jirgin sama na Murtala Muhammad daga Habasha a ranar 26 ga watan da ya gabata.
Kakakin hukumar ya ce binciken hukumar ya gano cewa mutumin, wanda ya yi iƙirarin shi ɗan kasuwa ne a yankin Oshodi da ke jihar Legas, ya tafi Addis Ababa inda ya haɗiye sinƙi 81 na hodar Iblis ɗin, daga bisani kuma ya hau jirgi zuwa Beirut da ke ƙasar Lebanon domin kaiwa a kan kuɗi dala 3,000. Ya kuma ce binciken nasu ya nuna cewa mutumin bai samu shiga ƙasar ba saboda kuɗin hannunsa ba su kai dala 2,000 ba da ake buƙata kafin shiga ƙasar, wanda ya sa aka mayar da shi Addis Ababa, inda ya yi yunƙurin fitar da miyagun ƙwayoyin amma ya kasa. Daga nan kuma ya dawo Najeriya inda suka yi nasarar kama shi. Femi ya ƙara da cewa bayan kwanaki 5 ƙarƙashin sa idon hukumar a asibitin koyarwa na Jami'ar Jihar Legas, mutumin ya yi kashin sinƙin hodar Iblis guda 24, inda daga bisani, saboda gujewar kamuwa da rashin lafiya, aka yi masa tiyata domin cire sinƙi 57 da suka rage, bayan uwar gidansa da ɗan uwansa sun amince da yin hakan. A nan kuma kotu ta bayar da umarnin tsare tsohon shugaban hukumar inshora ta Najeriya, wato Farfesa Usman Yusuf, a gidan yarin Kuje. Mai Shari'a Chinyere Nwachukwu ta babban kotun birnin tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin ne bayan hukumar yaƙi da masu karya tattalin arzikin ƙasa, wato EFCC, ta gurfanar da Farfesa Usman Yusuf kan zargin almundahana. A safiyar yau Litinin ɗin nan ne EFCC ta gurfanar da Usman Yusuf, inda bayan an karanta masa tuhumar da ake yi masa ya musanta aikata laifin. Daga nan lauyansa I.O. Habib ya buƙaci umarnin kotu na tsare shi a ofishin EFCC zuwa lokacin da za a shigar da buƙatar belinsa. Amma mai shari'a Chinyere ta bayyana cewa tunda aka gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu, to ya bar hannun hukumar EFCC. Daga nan ta ɗage shari'ar zuwa ranar 12 ga watan Fabrilun shekarar da muke ciki. Hukumar dai na zargin Farfesa Usman Yusuf da bayar da kwangila ba bisa ƙa'ida ba da kuma almundahana a lokacin da yake shugabantar hukumar NHIS a shekarar 2016 zuwa shekarar 2017. Daga ƙetare kuma, ministan sufurin ƙasar Nijar, wato Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu, ya ce ƙawancen Sahel da ya haɗa da Burkina Faso, Mali da kuma ƙasar Nijar na shirin kafa kamfanin sufurin jirgin sama domin ƙarfafa haɗin gwiwar sabuwar ƙungiyar, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Actu Nijar ta ruwaito. Salisu ya ce kafa kamfanin sufurin jirgin sama na AES abu ne mai matuƙar mahimmanci da za su mayar da hankali a kai, kuma nan ba da jimawa ba za su samar da kamfanin mai launin ƙasashen wanda zai haɗa manyan biranen nasu da ma wasu guraren. Ministan ya kuma ce shugabannin mulkin sojin Niamey sun umarci hukumomin da ke kula da fannin sufurin jiragen sama su sassauta wasu ƙa'idoji domin a gaggauta samar da kamfanin jirgin saman na yankin da ma na ƙasa. A baya, ƙasashen ƙawancen na AES waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soji sun ƙaddamar da fasfo ɗin bai ɗaya, sun kuma sanar da kafa dakarun haɗin gwiwa domin daƙile ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke addabar yankin bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS. A nan kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ko shakka babu zai ƙara haraji kan kayan da ake ƙerawa ake shiga da su ƙasar Amurka daga Tarayyar Turai. Mr. Trump ya shaidawa manema labarai cewa zai sanya harajin nan ba da jimawa ba, ya kuma zargi ƙungiyar da cin gajiyar Amurka, yana mai bayyana hakan a matsayin zalunci. A yau Litinin ne dai ya kamata Shugaba Trump ya tattauna da shugabannin ƙasashen Canada da Mexico bayan sanya wa ƙasashen biyu masu maƙwabtaka da ƙasar Amurka haraji da kuma ƙasar China. Tun da farko dai Trump ya gargaɗi Amurkawa cewa matakin nasa zai iya haifar da raɗaɗi, sai dai ya ce nan gaba hakan zai zama alkhairi ga Amurka. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tace labaran, wato Abbas Abdulrahman, ni kuma da na karanta, Aisha Ahmad Iguda, nake cewa mu huta lafiya.